حرامهم نصروا المصطفى أرضوا ربهم ليهم مرحبا.
Tuma sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan rana ta Juma'a a cikin wani sabon shirin na Daga Malamanmu. Shirin da mukan kasancewa tare da malamin namu, wato a Sheikh Dr. Yusuf Ali, babban limamin masallacin Juma'a da ke unguwar Gidan Maza a yankin karamar hukumar Kumbotso, inda mukan ɗauko al'amura daban-daban da suka shafi rayuwar al'ummar musulmi a yau da gobe. Duka dai da fatan waɗanda suke na gyara, Allah subhanahu wata'ala ya bamu ikon mu gyara, waɗanda suke na daidai kuma Allah subhanahu wata'ala ya bamu ikon ɗorewa a kai. A kar makalla, a madadin masu sauraron mu, mu ne maka barka da zuwa a wannan mako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, abinda ya zama ya kamata koma ce wajibi ga kowane mai gida ko kuma kowane mutum, wato ya kasance lokacin da zai fita daga gida, wato wa'annan wa'yansu adabu ne, wa'yansu kisaloli ko wa'yansu halulluka ne irin na magabata, wanda kuma sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam a fahimtar wato magabata da dukkan waɗanda ya kasance suke bin addinin musulunci sau da ƙafa, a cewa idan mutum ya zo zai fita daga gida, da farko tukunna ya kulla wata yarjejeniya tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala cewa fitan nan da zan yi, na yi niyya tsakanina da Allah, duk wani wanda zai cuce ni ko ya cuce ni daga cikin musulmi na yafe masa. To saboda idan ya fita, to fa duk wani abu kuma da aka yi masa ba zai ce komai, daman ya ce ya yafe. Musamman fita zuwa kasuwa ko zuwa wajen sana'a, wanda gurare ne waɗanda suke da hayaniya iri-iri da faɗin in faɗa. To idan mutum dama tsakaninsa da Allah ya yi wannan, to shi kenan duk wani abu da za a yi ba zai damu ba, ba zai ji haushi tun da daman can ya yafe. Saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yanzu ɗayanku zai kasa wato ya irin abin da wani mutumin da ana ce da shi Abu Ramla, wanda ya kasance shi kullum kafin ya fita, idan ya zo zai fita, Annabi sallallahu alaihi ce shi mutum ne ya kasance wanda ya wanzu kafin ku, idan ya zo zai fita daga cikin gidansa yakan ce Allahumma inni tasaddaqtu bi irdi al-muslimin, Allah ta'ala na yi sadaka da mutunci na ga musulmi gaba ɗaya. Saboda haka wanda ya ci mutuncinsa ko wanda ya zage shi ba zai mayar da komai ba. Shi Annabi ne sallallahu alaihi wasallam yake umarni, yake kwadaitarwa a yi koyi da wannan. Ko da yaushe hikima wani abu ne na mumini wanda ya bata. Ya kan mutane su fahimci wannan. Duk wani abu wanda ya zo daga na alhairi daga wani, karka ce ai wane ne, a mutukar alheri ne ka karɓe shi. Kuma duk wani abu da ya zo na alhairi, ko kaga wani mutum yana aikata alhairi, to ka zauna tare da shi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wattabi sabila man anaba ilai. Duk wanda kaga ya koma ga Allah, ya zama mutumin Allah ne, ya zama mai tsoron Allah ne, ya zama mai gaskiya ne, to ka zama tare da shi. Wannan mutum gashi ba wani annabi ba ne, kuma ba wai ayar Qur'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jaba wanda Allah ya umarce shi ko mala'ika Jibril ya umarce shi, ba wani hadisi ba ne, kawai yana jawo hankalin musulmi Akan su koyi da wannan bawan Allah, saboda abin da yake ɗin nan yayi daidai da koyarwar musulunci. To saboda haka idan mutum ya zo zai fita, ana so ya yi alwala, kai sallah ko da raka'a biyu ce kafin ka fita. Wani hadisin yana cewa babu abin da mutum zai bari a gidansa wanda ya fi sallah raka'a biyu kafin ya fita. Kuma sannan ya roƙi Allah subhanahu wata'ala zaman lafiya da kuɓuta daga dukkan wani abin ƙi a sanda ya fita, saboda bai sani ba me Allah zai hukunta din in ya fita. To amma idan ya yi wannan ɗamarar, shi kenan ya fawwala komai ga Allah subhanahu wata'ala. Don saboda wanda zai fita zuwa neman abinci, kaman fa wanda ya fita ne zuwa fagen fama na yaƙi, ba su da bambanci. Wannan yana yaƙi ne ƙoƙarin ɗaukaka addinin musulunci, ko a kashe shi ko ya kashe ko ya shahada. Wannan kuma ya fita neman abinci shi ma, irin yadda zai zo ya kare mutuncinsa, ya ciyar da iyalansa, ya yi irin abubuwa da za su taimaka masa a rayuwarsa da kuma ibadarsa, ko ya samu ko ya rasa. Saboda haka daidai suke. Saboda haka aka ce ya kamata mutum idan zai fita ya yi garkuwa, wato da tsoron Allah, yi garkuwa da Allah subhanahu wata'ala da dogaro gare shi, don saboda ya kare kansa daga makamai na abokan gaba. Ai Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a Ali Imran aya ta 101 cewa waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Wanda duk yayi garkuwa ya katangu da Allah subhanahu wata'ala, to wannan babu shakka an shiryar da shi zuwa tafarki wanda ya kasance madaidaici, wanda babu yadda za a yi kuskure a fitarsa, babu yadda za a yi kuma a yi masa kuskure a fitarsa. Abu na uku kuma, ya kamata idan mutum zai fita daga inda yake, daga gidanka za ka fita, daga wani guri ne da ka samu kanka yanzu za ka fita kuma waje, to ya wa Allah ajiyar iyalansa da wannan gurin zaman nasa da dukkan abin da yake ciki, dabbobi ne, kuɗi ne, tufofi ne, kayayyaki ne na kadara, ko menene, ya ce Allah na baka ajiya. Shi ku Allah subhanahu wata'ala in an bashi ajiya ba gara ba zago, kamar yadda dama Hausa suke faɗa. Sai Allah ya kare masa wannan abin har ya je ya dawo ya same shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan faɗa in zai fita, yakan ce Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahl. Allah kai ne abokin tafiyata a wannan fita, a wannan tafiyar, kuma kai ne har yanzu wanda za ka mai matsayina a cikin iyalaina, ka zama mai kare su, ka zama mai kula da su a sanda bana nan. To idan har ya kasance mutum ya ba da ajiyar ko menene ga Allah subhanahu wata'ala, to lallai ne kuwa zai dawo ya samu wannan abin, ya sami iyalansa, ya samu komai nasa kamar yadda ike so, kamar yadda su ma suke so. Ya zo ya same su cikin farin ciki, kuma shi ma ya zo musu a cikin farin ciki. Aka ce wani mutum ya taɓa yin tafiya, matarsa tana da ciki. To kafin ya tafi, to sai ya ce, to Allah, na bar maka ajiyar abin da ke cikin wannan mata. Shi yana tausayin ɗan jinjirin. Wannan kisa ce wacce malamai da yawan gaske Sun kawo ta, inda ya ce Allahumma inni astaudi'uka ma fi batniha, na baka ajiyar abin da ke cikinta. To da ya tafi sai matan nan ta mutu, kafin ya dawo tana da cikin kuma. Aka je aka binne ta ita da cikin. Lokacin da ya dawo daga tafiyarsa ya tambaye ta, sai aka ce ai ta mutu tare da cikinta. Da dare yayi ya fita makabarta sai ya gano haske, ya ta bin wannan haske, ya ta bin wannan haske har zuwa kabarin matarsa. Sai aka tona kabarin, sai ga yaro lafiyayye yana shan nonon matar. Ta mutu an binne ta, amma Allah bai rubar da ita ba, bai busar da ita ba. Ga nonanta da ruwa, yaro yana sha, bai mutu ba. Ta haihu ba tare da wata ungozoma ba. Saboda me? Saboda wancan lafazi da mutumin ne sanda zai fita daga gidansa da ya ce Allahumma inni astaudi'uka ma fi badan, ya Allah na baka ajiyar abin da ke cikinta. Saboda ka ya tsaya yana mamaki, ta mutu ga yaro yana shan nono. To bai gama mamakin sai ya ji murya tana cewa ya kai wannan mutum, ai ka ba mu ajiyar ɗanta ne, saboda ka zo ka same shi, da ita ma ka haɗa ka ba mu ajiyar ta, to da haka za ka zo ka same su. Wani kuma ƙaunin an ce da ya dawo ne an zo an nemi ta'aziyya da dare sai ya gano haske, sai ce wancan hasken ba, aka ce ai hasken matarka ne da ta mutu, tun da ta mutu haka muke gano hasken nan na dare. To shine aka tashi aka tona din. Wani kuma suna tafiya irin tafiya irin tada da ake tafiya aikin hajji, sai matar ya zama naƙuda ta kama ta, ta haihu, sai aka ga wahala za ta yawa, ga tafiyar kafa, ga wahala. Saboda haka sai ya ɗauki jaririn nan ya samu wani kogon bishiya, kawai sai ya cusa ɗan, ya ce Allah ga nan na bar maka ajiya. To tafiya ce wacce ake daman zango zango, in an zo wannan zango a zauna a sha ruwa a huta a tashi a je wancan zango. Suna dawowa sai suka sauka a wannan zangon, suna cikin cin abinci sai ya tuno da haiko wannan shine gurin da wannan ta haihu har muka aje ɗan, ba mu je mu gani. Suna zuwa sai suka samu ɗan lafiyayye da ƙiba yana shan nono ta ɗan yatsansa, wato ta babban ɗan yatsansa. Duk irin wannan malamai sun sha kawo a cikin littattafansu da don jawo hankalin mutane su riƙa baiwa Allah subhanahu wata'ala ajiyar abin da suka mallaka, su riƙa baiwa Allah subhanahu wata'ala ajiyar addinin iyalansu da imaninsu da gaskiyarsu. Har ka je ka dawo ba za ka samu cewa wanda ya yi rashin gaskiya ko wanda ya ci amana ko kuma wanda ya saba wa Allah ba. In ka ce Allah na baka, wannan hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina baka ajiyar amanarsu da addinin wakawati ma umurahum. To in ka faɗa haka za ka je ka dawo ka samu gidanka yadda ka bashi sai dai ƙaruwa, kuma ka zo ka samu mutanen suna nan, kuma suna nan akan riƙon gaskiya, akan amana da kuma tafiyar da al'amuransu komai daidai wa daida. To sannan abu na huɗu kuma, ana so idan mutum zai fita ya ce bismillah ya tawakkaltu ala la hawla wala quwwata illa billah. Ana so a yi wannan bismillah tawakkaltu Allah la hawla wala quwwata illa billah. Wannan shine abu kamar na huɗu kenan. Abin da kake cewa wannan fitar da zan yi, na fita ne da sunan Allah, kuma na dogara da Allah, Babu wani tsimi ko wata dabara idan dai ba Allah ba. Ni ba zan iya wa kaina komai ba na alheri, haka ba zan iya ije wa kaina wato wani abu wanda ya kasance na sharri ko na ƙi ba. To kana faɗar haka sai duk shaidanu waɗanda duk suka wasa wuƙarsu suka yi shiri akan cewa su haddasa maka abubuwan ƙi, su haddasa maka fitintunu, su haddasa maka abubuwa irin na wanda ƙila a lafiyarka ko haɗari ne ko wani abu, to duk sai su dare. Sai yaya za mu yi? Don ku saboda suna faɗa kawai sai su ga mala'iku kuma sun zo, suna ganin mala'iku to sai su gudu. To saboda ka sai Allah ta'ala ya baka mala'iku su zama su ne bodyguard ɗinka, su ne masu gadinka har mutum ya je ya dawo. Abubuwa na biyar kuma shine mai yawa a halin da kake tafiya ka ga wani abu da ya kamata ka hana. Lalle in ka ga abin da yake buƙatar a hana, ka hana. In ka ga wani abu da yake buƙatar ka yi ba da umarni ka ce a yi, ka bayar. Mutuƙar cewa wannan ba zai jawo wani abu da zai cuce ka kuma a jikinka ko a dukiyarka ko a mutuncinka ko a lafiyarka ba. Wannan shine ka'idar wa'azi. In za ka yi al'amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, to lalle ka tabbatar cewa kuma wannan kuma ba zai jawo wani munkarin da ya fi wannan da kake nema ka hana ba. In kasance za ka hana mutane ka ce kasi kaza, kuma za su zo su yi ma duka, ka tabbatar, ko za su ci mutuncinka, to kar ka yi wannan umarni da kyakkyawan aiki da hanyar da mummuna ya faɗi da kanka, sai dai kawai ka ci gaba da ƙin wannan abin kawai. Saboda haka, amma in mutum ya kasance ba wani abu da zai sami daga cikin irin waɗannan, to yana da cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su dama ta su yi kira ga kyakkyawa kuma su yi hanyar da muna, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin suratul Hajji aya ta 41: allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar wala aqibatul umur. Su ne waɗanda idan muka tabbatar da su a bayan ƙasa sai su tsayar da sallah kuma su ba da zakka, su riƙa yin umarni da kyakkyawan aiki suna hani da mummunan aiki, wanda gaba ɗaya duk al'amura ƙarshen su ga Allah subhanahu wata'ala ake komawa. Shi ne zai fayyace daidai da abin da aka yi ba daidai ba. Kenan wannan wai ba sai wanda ya kasance akwai wata ragamar mulki a hannunsa ba, ba sai wani wanda ya kasance yake da wani matsayi ba, ba sai shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman ko 'yan majalisa ba. Wannan in dai ya kasance ka tabbatar in kai kira da kyakkyawan aiki, kai hani da mummuna, ba za a ci mutuncinka ba, ba za a taɓa lafiyar ko dukiyarka, to a sannan kana da kin waɗanda Allah ya tabbatar a bayan ƙasa ya ba su dama. Saboda sai dai idan ya zama akasin haka, kamar yadda muka faɗa, wani abu zai same ka, ko kana zaton, ko da zato ne kake ganin cewa idan ne kiran nan ga kyakkyawan aiki ne hani da muna, mai yiwuwa ina jin lallai wani abu yana iya samuna, to anan sai ka bari. Wannan ya kamata masu kira, adda'iyat, waɗanda suke kira zuwa ga addini, masu wa'azi da kuma ma'aikata na kafofin yaɗa labarai kamar rediyo, kamar talabijin da sauran hanyoyi na sadarwa, su yi la'akari da irin wannan. Za ga abin mummuna ne ana aikata shi, amma maiwa idan ka ce a bari, to fa za ka san ku ka ce a bari ɗin. To irin to sai ka ƙyale, tunda ai matakan uku ne: ko ka ce a bari a aikace, ko ka ce a bari da baka, ko kuma ka ƙi shi a zuci. To aka irin wannan, to sai ka ƙi abin a zuci. Shi ma wannan abin da kai Daidai ne. Abu na shida kuma shine ya kasance idan ka fito, ya kasance tafiyarka ta zama a cikin nutsuwa kuma a hankali, ba wani fago-fago ba, ba wata takama ba, ba jiji da kai da daga kai ba. A ka tafi a nutse, da ganin ka an san wannan nutsatse ne, mai hankali ne. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya yabi masu irin wannan halin, yana cewa ibadur rahmanul ladina yamshuna al ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Bayin Allah makusanta Allah su ne waɗanda suke tafiya a hankali, ba da girman kai ba a bayan ƙasa, kuma da nutsuwa. Idan wawaye suka nemi su cutar da su ko su zage su ko su aibata su, ba sa ce da su komai sai dai aminci, aminci ta fita gare su. Wato su ne kamar yadda mawaƙa suke faɗa wajen yaban waɗansu cewa idan aka jefe su da dutse, su sai su jefi mutum da kuma curin fura. Da dutse da fura idan ba taɓawa kai ba, wani lokacin ba ka iya gane me wanne ne dutsen, wanne ne furar ba. To su kuma in aka jefe su da wato baki, sai su mayar da fari. Aka zage su, sai su yi mutum addu'a, amincin Allah ya tabbata a gare ka. In aka munana su, sai su kyautata wa mutum. Haka Allah ta'ala ya faɗa a suratul Furqan aya ta 63. Kuma wannan ba wai ya tsaya wai a tafiya kawai ba. Sufar bayan Allah ko a menene, ko aiki suke, ko a zaune suke, ko a kasuwa suke, ko a gona suke, ko a wajen sana'a suke, ko a ofis suke, haka suke cikin nutsuwa. Kuma sannan duk wanda ya zo zai musu wauta, zai musu jahilci, sai su gaya masa kyakkyawar magana. Wannan shine halin mutanen kirki. Kuma kar mutum ya kasance ya manta da ambatan Allah a kasuwarsa, a sanda yake tafiya kasuwa, ko a sanda yake tafiya wajen aikinsa, ko a sanda yake tafiyar da aikin nasa, ko sanda yake yin nomansa, ko sanda yake yin su ɗinsa, ko sanda yake sassaƙarsa ko ƙirarsa, ko sanda yake aikinsa na leburanci, ko sanda yake kan teburinsa, ko shugaban ƙasa ne, ko gwamna shi ne, ko ciyaman, ko wane ne, ko minista, ko kar ya manta da zikirin Allah subhanahu wata'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai zikiri a kasuwa ko a cikin jama'a kamar fa mai rai ne da matattu. Kai ka ce waɗanda ba sa yi matattu ne a gurin Allah, wanda yake zikirin shi kuma mai rai ne. Wannan hadisi ne wanda shi Imamu Suyuti fitar da shi da lafazin zakir lafi suki lahu bi kulli sha'ara nurin yawma yalqallah. Mai ambatan Allah a kasuwa, to zai kasance ranar da zai gamu da Allah zai zama kowane gashin da ke jikinsa haske ne. Kuma wani ɓangare ne na hadisi wanda shi a Imamu Suyuti ya danganta da Imamu Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, kuma hadisi na Ibn Umar. Kuma ana iya duba Jam'ul Jawami na Imamu Suyuti kenan, jinsi na 1, shafi na 525. In mun je kuma abu na takwas shine kar ya kasance saye da sayarwa, don saboda masu saye da sayarwa sun fi sauran al'umma wato yawa. Masu saye da sayarwa su ake faɗa. Kar ya kasance kana cikin aikinka, ko kana cikin tsirarka, ko kana cikin noma, ko kana sana'a, ko kana aiki, ko ana majalisa, ko ana menene, lallai da kaji an kira sallah kai musulmi to ka bar wannan abin ga baki ɗaya ka tafi zuwa sallah. Don saboda sallah Allah ta'ala ya wajabta ta akan muminai a lokacinta, kuma jam'i idan da hali. Don saboda idan mutum ya kasance ya walakanta sallah, an kira sallah ya ci gaba da aikinsa, To istaujaba mukutal ko makatallahi, wato ya wajabta wa kansa fishin Allah. To Allah zai yi fishi da shi kuma zai ɗauke albarka a wannan abin da yake nema. Ya kamata 'yan uwa musulmi su tsaya su yi tunani game da wannan wato hadisi, cewa idan aka kira sallah sai ka zaɓi son zuciyarka na ci gaba da wannan aikin da kake yi, to Allah zai fishi da kai. Shi ko Allah idan ya fishi da mutum da bawansa, to wannan fa azaba zai masa. Na biyu kuma sai Allah ya yi ma'amala da kai ma'amala ta wato ta inda ka ƙiɗin, wato kamar abin da ake wato na ƙiru ƙasadi, yana so wai ya samu dukiya ne, yana so ya samu abinci, yana so, to sai Allah to sai ya ɗauke albarka ga wannan abin, ga abin da kake nema a sana'ar taka, aikin naka, albashin naka. Wannan zamani cike ike da mutanen da suke yin ƙara akan cewa gashi suna samu amma kuma sai su rasa abin da suka yi da kuɗin. Gashi suna samu amma kuma ga bashi a kansu, ga ciniki an yi babu shakka an samu riba, don kowane abu ba sai da shi aka yadda aka sayo ba, amma idan aka zo aka ƙirga sai a gama har faɗuwa aka yi. To fifita son zuciyarka akan abin da Allah yake so, saboda haka sai Allah ya ɗauke albarkar wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana cikin gida yana jin kiran sallah, to ko me yake ya watsar da shi kenan, alwala zai yi tafi masallaci. Kuma har yanzu kuma ya kamata mutum ya riƙa jin kunya kar Allah ya gan shi wato ya fi zaɓar son zuciyarsa. Shi Allah ga abin da yake so ya yi a yanzu, amma shi kuma sai ya zaɓi son zuciyarsa ya ƙi yin abin da Allah ɗin ya ce. Kar ka yadda a san da Allah yake son ganin ka guri ya zama baka gurin. Yana so ya ganka a gabansa lokacin sallah, to kar ya neme ka bai ganka ba. Daga cikin magabata an samu wanda zai kasance maƙeri ne ko kafinta ne, ya ɗaga guduma zai buga kusa ko zai buga ƙarfe, kafin ya buga ya ji an kira sallah, to haka zai jefar da gudumar ta baya. Ba zai shi to bari in buga, a'a, tun da na ɗaga, a'a, son sam. Saboda idan ya zo ya buga ƙarfen ko ya zo ya buga gudumar, to kenan ya zaɓi son zuciyarsa akan abin da Allah yake so. Saboda haka ya kamata ko da yaushe mutum ya riƙa tuna da ya ji kiran sallah, to sai ka tuna wannan aya wacce Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Ahqaf aya ta 31, ya qaumana ajibu da'iyallah, ya mutanenmu ku amsa kiran Allah. Malaman usul sun san cewa lafazi ake aiki da shi, ba wai dalilin da lafazin ya sauka ba. An san cewa hikaya ce da aljanu suka faɗa wa mutanensu, ya qaumana ajibu da'iyallah. Allah ta'ala kuma ya tabbatar da hakan a cikin Alkurani. To wannan lafazin ai Allah ne ya faɗe shi. Saboda duk sanda aka ce an kira sallah sai ya amsa kiran sallah, sai ya amsa kiran Allah. Na shida kuma shine ‘yan kasuwa a guji yin rantsuwa da kuma kambama kadara abin sayarwa. A riƙa yin rantsuwa alhalin kuma abin da aka rantse ba haka yake ba. A rantse ga haka aka so shi ba haka aka so ba. A rantse nan na ƙasa kaza ne ba haka ba ne. A rantse irin waɗannan rantsuwar, a rantse akan cewa an taya kaza ma na hana, kuma ya rantse akan haka.
A guji kambamawa, ana ƙara ƙawatawa da baka na abin sayarwar. A yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya tafi fatauci da shi da Maisara ƙasar Sham, har aka je aka dawo, bai taɓa rantsuwa a kan abu ba, bai kuma taɓa ƙawata wannan abin ya faɗi siffarsa fiye da yadda yake ba. Aka samu ribar da ba a taɓa samu ba, aka samu albarkar da ba a taɓa samu, tun da yake wannan cinikin shine ya jawo duk waɗannan alhairan, ya jawo auren na Khadija, shine ya jawo haihuwar waɗannan zuriyoyi irin suna na Fatima, irin su Alhassan da Husaini, irin su Ruqayya, irin su Zainab da sauran ‘ya'ya, da kuma irin alhairan da ya kasance suka biyo baya. Saboda haka a daina irin wa'annan rantsa-rantsan da yin ƙarya don saboda a yaudari abokin ciniki, kastoma. Saboda akwai narko mai tsananin gaske daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo, wanda an ce ya ce attujaru humul fujjaru, yan kasuwa su ne fajirai, innal fujar lafi sijin, cikin wutar sijin za a sa su. In ka ga ɗan kasuwar da bai shiga wannan wuta ba, illa man barra wa sadaka, sai wanda ya kyautata a saye da sayarwarsa, a mu'amalarsa da abokan cinikinsa, kuma ya yi gaskiya. To wannan shine zai kauce wannan azaba da irin wannan narko. Abu na 10 shine ya kauce giba, cin nama, yi da wani. Dudu waɗannan mutum zai fita zai ci karo da irin waɗannan abubuwa. To wannan a koda yaushe, ko a halin tafiya ne, ko a gida ne, ko a ina ne, lallai lallai mutum ya guji yin a giba, wanda shi ma wannan abu ne mai zaman kansa. Kuma ya kamata mutane su riƙa tuna abin da Allah ta'ala yake cewa a cikin suratul Hujurati, wato aya ta 12, wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahama akhihi mayyitan fakarihtum. Kada ku riƙa cin naman junanku, kada ku riƙa yi da junanku. Shin ɗayanku yana so ya ci naman ɗan uwansa, naman ɗan uwa? Kuma shi naman ɗan uwan ba wai yana da rai ba, matacce, ya zama gawa. Ɗan uwanka musulmi ya mutu ya zama gawa, za ka so ka riƙa yankan naman sa ɗanye kana ci? To idan za ka ji ƙyamar wannan, to ka daina cin, ka daina yi da shi. Duk wanda kake da shi, to tankar kana cin namansa ne ɗanye bayan ya mutu. Allah ta'ala ya nuna wannan ba wani saɓo da ya kwatanta muninsa da ƙyamarsa kamar wannan. Kuma a gane cewa wai ba mai yi da wani shi ke da wannan zunubi, a'a, wanda ma yake ji, wanda ake gayawa, ake aibata wani, ko game da siffarsa, ko game da sana'arsa, ko game da yadda yake magana, ko game da yadda yake tafiyar da harkokinsa. To kai da kake sauraro har da kai, saboda haka wajibi ne ka hana shi. Duk wanda ya zo yake gaya maka, yake aibata wani abun ga, to hana shi. Idan ka hana bai daina ba, to tashi. Kar kunyar halitta ta sa ka saba ko mai halitta ɗin. Ka ce ai kana jin kunya ba za ka hana shi ba. To a wannan lokacin kuma ai ka saba wa Ubangijinka subhanahu wata'ala, sai ka zaɓa. Ka daɗaɗa wa halitta ka saba wa Ubangijinka, shine ka zaɓa. Saboda wajibi ne idan wani ya zo yana maka maganar wani ka hana shi, in ya ƙi ka tashi. Saboda me? Saboda wallahu wa rasuluhu a haƙƙu an yurduhu. Allah da manzansa su suka fi cancanta a nemi yadda ba wani halitta ba.
Kamar yadda ya zo a surat Tauba aya ta 62. Kuma ai ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama an ce ya ce cin nama ko giba yi da wani, zunubinsa da muninsa a gurin Allah ya fi zina sau 36 a musulunci. Wasu malamai sun banganu akan wannan hadisi, amma dai ana kawo shi ne ta wajen tsoratarwa. Wani malami yana faɗa cewa Abul Hassan Ashazili yana cewa abubuwa guda huɗu in dai har aka ce musulmi mumini ya rabu da su, to wannan ka rabu da shi, kai watsi da shi, ko da ya fi kowa ilimi a duniya. Wato shine nesatar azzalimai, nesatar alza, wato mutum ya zama nesa da azzalimai, ya kuma zaɓi zama da mutanen kirki salihai, ya kuma riƙa taimakawa gajiyayyu, ya kuma zama mai tsaye da sallolin nan guda biyar a cikin jam'i. Malamai suke cewa wannan abin da ya faɗa yana da kyau ƙwarai da gaske, don saboda nesatar azzalimai to mutum zai zama addininsa ya zama singil, babu abin da zai shafi addininsa ko ya ɓata addininsa. Saboda abota da zalimi takan bice hasken imani, to sai a nesata su ne yakan kasance akan samu tsira. Saboda Allah ta'ala ai cewa ya wala tarkanu illa yin zalim fatamassakum nar, suratul Hudin aya ta 113. Kar ku karkata zuwa azzalimai sai wuta ta taba ku. Karkata ma zuwa wai ba ku yi zaluncin su, zama da su kawai. Saboda an ce zama da madaukin kanwa shine ke kawo farin kai. Da aka ce kuma ya zaɓi mutanen kirki a hal akira wanda su maganar duniya ba a gabansu take ba, ba yana tare da waliyan Allah salihai waɗanda ya kasance suke yin aiki nagari, kuma ya riƙa ƙoƙarin koyar da cirowa irin halayensu da cirowa irin maganganunsu don ya yi guzuri da su, ya samu ƙarfi da su a lokacin da al'amura suka gurɓace masa. Sai ya kasance irin falalarsu da irin rahamarsu ya zama tana nasassa shi ma, kuma sai albarkarsu ta riƙa bayyana a gare shi. Ko da mutane su zama suna zama da mutanen kirki, sai halayensu shafe su. Ana kwatantawa da mai sai da turare. In kana zama da mutumin kirki ko baka aiki irin nasa, to sai ga albarkarsa ta shafe ka, kamar irin yadda ya zo a ingantaccen hadisi na Zurr bin Hubaish, a lokacin da wani balaraban ƙauye ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, a inda ya mar kira irin yadda ake kira irin na maguzanci, Muhammad, bayan kuma an hana. Sahabai suka tashi, kai fa an hana, an hana. Sai Annabi ya ku ƙyale shi. Ya sake kiran Annabi, shi ma ya amsa masa kwatankwacin yadda ya kira shi, na'am. Ce mutum ne ya kasance shi ba na kirki ba ne, amma yana son mutanen kirki, amma baya aiki irin nasu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a tare da su, yace eh. Sai Annabi ce eh, almar'u ma'a man ahabba. Ai mutum yana tare da wanda yake so. Shine sahabbai ba su taɓa jin daɗi irin wannan kaman sanda suka ji wannan kalma daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutum yana tare da wanda yake so ba.
Saboda haka ya zama in kana tare da na kirki, in kana tare da mai sai turare, ko bai baka, ko bai ma tsutsa ba, ko bai saka maka irin kyallan nan ba, zama da shi kawai sai ka ji kai ma kana kanshi. To haka ma mutanen banza su ma in za a zauna da su, to su ma haka za a zama a ƙarshen ƙarshe. Ko mutum bai aiki irin nasu ba, shi ma dai ya zama daga cikin mutanen banza ɗin, sai irin aikinsu mummuna ya same shi, sai irin sakamakon da za a same da za a yi masa shi ma ya same shi. Kamar irin yadda ake kwatantawa da gaushin wuta, gaushi ne amma da za ka ɗauki kasa shi a cikin toka, kan jima sai ka shi ma ya koma tokar. To da aka faɗi cewa a taimakawa su kuma gajiyayyu, to me yasa mawadata wajibi ne a gare su gode wa Allah subhanahu wata'ala, kuma su gode wa Allah da ya kasance suna tare da fakiran. Duk sanda suka nemi fakiri ko ma su zo ƙofar gida suna bara, don saboda idan babu fakirin to kai mawadacin ba ka da hanyar da za ka iya gode wa Allah ɗin subhanahu wata'ala. To kamar Allah ta'ala ya jarabci masu talauci ne da kuma samuwar su masu wadata, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce waja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasabirun wa kana rabbuka basira, Suratul Furqan aya ta 20. Haka Allah yakan jarabci wannan yayi su masu wadata, wannan marasa wadata. Saboda haka Allah yake cewa to za ku haƙura. Ubangiji fa ba wai a cikin makuwa ko a cikin jahilci yayi wannan ba, yana sane kowa ya bashi abin da ya dace da shi ne. Saboda haka ashe samun masu buƙata wannan wata ni'ima ce ita ma ga Allah, ga waɗanda suke da wadata. Don saboda idan ka same su, kai mawadaci in ka ba su, su kuma sai su danka a hannun Allah. Don shine alganiyul hamid, kamar yadda ya zo a suratul Fatir aya ta 15. Idan da ba don Allah ta'ala ya halarci su fakiran ba, to yaya za a yi Allah ya karɓi sadakarka daga gare su? To saboda haka ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tasaddaqa bi sadaqatin min kasabin tayyib, wanda ya sadaka, kowace irin sadaka, komai kankanta, indi ta halacce daga dukiyar halal, daga neman halal aka samu wannan sadaka, to Allah ta'ala kamar yadda aka sani baya karɓa sai abin da ya kasance dama halas. To ya zama kaman ya sa ne a tafin hannun Allah subhanahu wata'ala. A sanda kake miƙa wa almajiri sadaka, to kaman Allah ne ya miƙo hannu ka danƙa masa hannu da hannu, shi kuma sai je ya yi ta haɓaka wannan, yana ta ƙara ta, yana ta renon wannan sadakar taka, kaman yadda ahadukum yurabbi fuluwatahu ko fuluwahu, wato kamar yadda ɗayan ku yake renon dabbarsa, kamar ɗan mariƙi ko kamar ‘yar godiya hakan nan, ko kamar ‘yar akuya. To haka shi ma Allah yake renon abin da ka saka a hannun fuluwa, ana nufin cewa ‘yar godiya da aka yaye. Sai Allah sai ita renon wannan, yana renon, yana juyawa, yana juyawa, yana girma, yana yawa, har sai ya zama kamar dutsen Uhudu. To haka kuma ya ce da kuma lizamtar salloli guda biyar a cikin jam'i, don wannan shine komawa ɗin ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma komawa gare shi, kuma dama ga shi irin alherin da yake ciki.
Abin da ake so kenan, wato mutum ya zama kullum a cikin hidimar Allah subhanahu wata'ala, kar mutum ya bar wannan, don saboda yin hakan shi zai zama sabunta haskake-haskake wato na Allah da za su riƙa zuwa gare shi, kuma za su wajabta masa samun wato basira ta irin duk halin da ya shiga, to zai iya gano mahanga da kansa ko wani ya shiga. Ballantana kuma an ce sallar jam'i ta fi sallar mutum ɗaya da zai yi da daraja har 25, kai a wani hadisin ma da daraja 27. Da a ce wajibi ne Allah ya shar'anta kowa ya sallarsa a gida ko a kantinsa ko a ofishinsa, to da sai masallatai wato ya zama cewa sun zama an fashe, sun zama kango. Bayan kuma Allah subhanahu wata'ala ya fi biyutin azina lahu an turfa wa yuzkar fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil gudi wal asal. Allah ya shar'anta masallaci a gina su, a ɗaukaka su, a riƙa yin zikiri a ciki, ana yin tasbihi safe da yamma, ba a gida ya ce ai ba. Kuma har yanzu a cikin lizamtar sallah, wato a cikin jam'i, zukata za su riƙa haɗuwa, kuma za a riƙa taimakekeniyar juna, kuma za a riƙa ganin juna, za a ganin muminai da irin taruwarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadullahi ma aljama'a, taimakon Allah yana tare da jama'a, yana tare da inda aka taru. Saboda ita jama'a idan har ta taru, to sai kuma albarkar kowa, sai Allah ya fito da albarkar kowa daga cikin wannan jama'a din, kuma kowa ya samu albarkar ɗan uwansa, haskensu duk ya shafi kowa da kowa. Allah ta'ala yana cewa wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Ka umarci iyalanka da sallah kuma ka yi haƙuri a kanta, ba mu tambaye ka maganar abinci, maganar tufa, maganar a'a, mu ne za mu baka wannan. Ƙarshe dai koyaushe riba tana ga masu tsoron Allah. To saboda magana ne aka yi akan sallah, kuma kamar yadda za mu samu ko aka faɗa a wani littafi na ta'alimi da sauran littattafai, suna cewa babu wani abu wanda ya fi jawowa arziki da tabbatar da wadata kamar yin sallah a lokacinta a jama'a, wato jam'i, da kiyayewa sharaɗanta da kula da rukunanta, kiyayewa wato ya zama akwai daidaito a cikin sallah, akwai tsoron Allah, akwai ƙanƙan da kai. To mai irin wannan sallar babu yadda za a ce ya tagayyara a duniya. To saboda ita sallah ɗaya ce, bayan cewa umarni ne ga Allah subhanahu wataala, kuma imaduddin ita ce abin farko a cikin addini, ita ce shishike na addinin ma baki ɗaya. To kuma duk da haka kuma har yanzu Allah subhanahu wataala cikin falalarsa kuma yakan kore talauci, tunda za mu ga cewa wa'mur ahlaka bis salati, kai dai ka umarci iyalanka da sallah. In maganar abinci ne, maganar arziki, za wato in dai kana umartar iyalanka da sallah, kai kana yi, to babu shakka maganar arziki wannan mu za mu arzuta ka. Nassin Qur'ani ne. Saboda duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wani hali na damuwa, aka ji faza'a ila salati, sai koma ga sallah dandana. Duk sanda ya shiga wani hali to sai koma ga sallah. Saboda haka wani abu wanda shi ma yake faruwa a wannan zamanin, rashin umartar iyalai da sallah, wannan shine yake ƙara kawowa talauci, yake ƙara kawo shiga ko na ƙaƙa na kai da damuwa da baƙin ciki.
A duk sanda aka bar tafarkin da Allah ta'ala ya shimfiɗa, to ka za a ga ba daidai ba. Idan ya kasance kana yin sallah, idan kai umarni za a bi, amma ya kasance kai ba ka yi, baka haƙura akan sallar ba, to ko ka ce iyalan naka su yi, matanka su yi, ko 'ya'yanka ko inda suke tare da kai su yi, ba za su yi ba, ba za su mai da hankali ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa murahalaka bis salati, sai da ya fara cewa ka umarci iyalanka da sallah, kai kuma wastabir alaiha, ya zama lalle lalle istabir, wato kayi ƙoƙari, ka dage, kayi haƙuri, tunda yake duk abin da yake na takalifi ne, an ce a yi na ibada, to sai an daure, sai an yi haƙuri sannan ake yin sa. Amma abin da ya kasance ba na takalifi ba sai ka ji ya fi daɗin yi. To saboda ka a dage a yi. To a sannan ne idan ka umarci iyalanka, idan ka umarci ‘ya'yanka, idan ka umarci matanka, to a sannan ne zai kasance su bi wannan umarnin su. To amma in ba haka ba, sai kai ta umarni ba za su bi ba. To wannan shine abin da a dunkule abin da wannan umarni yake kawowa. Kuma akwai wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ta'ala yakan hana bawa arziki. Wato mutane suna ta kuka a wannan lokaci da rashin wadata da rashin arziki, wai sai a riƙa ɗorawa wani halitta, ko a ɗorawa shugabanni, ko a ɗorawa wane ne, ko a ɗorawa wane ne. A'a, haƙiƙanin gaskiya kowane bawa, kowane halitta Allah ne ke kula da shi ba wani ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala akwai wani zunubi daga cikin zunubai, ko kuma akwai zunubai Allah ta'ala yakan hana bayinsa arziki saboda wani zunubi da suka taɓa aikatawa. To tunda Allah ta'ala yana hana arziki, yana hana wadata, ana shiga kunci saboda zunubi da mutum ya aikata guda ɗaya, to wajibi ne kenan a nesaci kowane zunubi kenan. Wajibi a nesaci kowane zunubi. Daman yadda ka'idar take, idan Allah ta'ala ya ce a yi kaza ko annabi ya ce a yi kaza, sai ka zo da shi yadda za ka iya, tunda sai ka tashi ka yi da gaɓoɓin jikinka. Amma idan an ce bari, ai bari aka ce, saboda ka kowane irin abu aka ce bari to bashi, tunda bari ne, ba sai ka yi wahalar tashi tsaye ka bari ba, ba sai ka kashe kuɗi za ka bari ba, ba sai ka yi tafiya ba. Sai aka ce bari, daga inda kake in kace ka bari, ka bari kenan. To saboda haka bari ba shi da wahala, bari ba shi da tsada. Saboda haka duk abin da Allah ta'ala ya ce ka bari, to ka bar su gaba ɗaya. Baka sani ba daga ciki in ka aikata ko shi ɗin ne zai hana ka arziki, ko shi ne zai kuntata maka rayuwa, Allah ya kama ka da wannan zunubin. Saboda haka ya zama wajibi duk abin da Allah ta'ala ya hana a hannu, idan dai ana so a zauna a cikin rayuwa wacce ta kasance tayyiba. Saboda Allah ta'ala yana wa man ya'mal min salihati wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya kasance ya rayu, da namiji ne ko mace ce, ya kasance yana yin ayyuka managarta irin wanda Allah ta'ala ya umarce shi, yana kuma kin dukkan abin da ya hana, Allah ya ce to wannan za mu raya shi rayuwa wacce ta kasance tayyiba, kyakkyawa. Irin waɗannan ayoyi sun zo a cikin suratul Nahl. To saboda haka ashe kenan abin da ake buƙata, mun faɗi abubuwa muhimmai a wannan. Lalle lalle a kula da wannan addu'a wacce muka faɗa da farko, bismillah tawakkaltu ala la hawla wala quwwata illa billah. Kuma lalle lalle akwai wata addu'a ita ma wacce in dai za a riƙa wannan, in za a fita a je a dawo a sami gida lafiya. Allahumma inni a'udhu bika min an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhila aw yujhala alayya.
Allah, ina neman tsarinka wannan fita da zan yi, ka kare ni da kar na bata ko a batar da ni, batarwa ta zahiri ko batarwa ta abin da ya shafi addini ko aƙida. Au azalima, ko i kasance a zalunce ni, ko ni in zalunci wani, ko in ne zalunci za a kama da laifi, in wani ya zalunce ni na cutu, kuma har yanzu ko da dai za a yi masa hukuba, to amma dai aini na cutu kafin a yi mar azaba. An azilla au uzalla, kar ya kasance ne kuskure ko a yi mun abu da kuskure, kar ya kasance na yi subutar baki, kar kan na je na aikata wani abu bisa kuskure amma wannan abin laifi ne tun daga duniya ma a ce za a kama da wannan. Au a jahila au yujhala alayya, kar na yi wa wani wauta ni ma kada a yi mini. Wanda zai faɗa wannan ya kuma fita da kafar dama, ya haɗa da innal ladhi farada alaykal qur'ana laradduka ila ma'ad, ya faɗi wannan aya wacce take cikin suratul Ankabut, wacce take cikin suratul Qasas. To insha Allah Allah subhanahu wataala zai dawo da shi gida. Akwai wanda ma suka kai mutuƙa cewa ko ajalinsa ne isauka, Allah zai ba aran da zai dawo gida, babu wani abu da zai same shi. To saboda ga maganar ƙoƙari, alwala, sallah raka, babu yadda za a yi mutum da alwala yana tare da alwala wani shaidani na mutane ko wani aljanu ice zai iya cutarsa. To ce in za ka fita ka yi alwala, ka yi sallah raka'a biyu. Wannan fa a koyaushe ne, don duk sanda ka yi alwala, ko lokacin ba lokacin halaccin nafila ba ne, za ka yi wannan nafila ta alwala, wannan ya halatta, babu wani karhanci a ciki ko haramci. Waɗannan su ne abin da muke fata cewa Allah subhanahu wata'ala ya nufe mu da aikata irin waɗannan abubuwa da kuma nesatar irin abubuwan da aka ce a nesata, don me? Saboda ya kasance halinmu ya tafi daidai da wa daida da yadda muka samu kanmu a wannan zamani. Shine ake cewa takayifi ko condition, wato mutum da halin da ya samu kansa, to kada ya ce zai sa hannu a ya yi kuka ko in nemi wani gurin. A'a, ka yi ƙoƙari ka koyi zama da sabawa da wannan abin da kake ciki. Ka yi ƙoƙari idan kana so ka kuɓuta ne da wannan abin, ka yi ƙoƙarin kuɓuta. Duk gabaki ɗaya Allah ta'ala shi ne wanda cewa yake haddasa komai, shi ne zamani, kuma shi ne yake kawo kowane irin canji na zamani. In kana so ka canza daga mummuna zuwa kyakkyawa, wajensa za ka koma, don shi ne yake cewa da mu a cikin suratul anbiya'i, wa nabalukum bisharri wal khairi fitina, muna gwada ku da sharri, wato ya fara faɗa sharrin ma da kuma alkhairi. Duk wannan jarrabawa ce a ga wane ne zai iya ƙoƙari ya iya zama da wannan halin da na ɗora masa, ya kuma nemi ƙoƙarin kuɓuta daga mummunan sharrin da na saka masa, ya komo gare ni. Wane ne kuma idan alherin ya same shi, shi kuma zai gode mini. Saboda ka duk abin da ka ga a duniyan nan, ko shiru ko motsi, duk wannan daga Allah yake subhanahu wa ta'ala. Kafin ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda wata masifa ta same shi amma sai da ya fara gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala kafin wani ya sani, wato da abin ya same sai bai gaya kowa ba sai ya gaya wa Allah, to insha Allah dandanan Allah zai yaye masa wannan abin. Amma wanda ya kasance da bala'i ya same ko masifa ko kunci ko talauci, sai ya je ya kai kukan abin wajen wani cewa na tashi ba kaza ko ina so na yi kaza, to wannan bukatarsa ba za ta biya ba. Kuma Allah ba ruwansa, ko da ya komo gare shi ba ruwansa, tunda sai da ya fara kai ƙararsa, ya kai ƙarar Allah.
Ai da bai samu din ba, Allah ne bai bashi ba. To idan ya je yana gaya wa wani, to kamar ya kai karar Allah kenan gurin wancan. Amma idan ya fara gaya wa Allah, to shi kuma Allah to sai ya yi masa. Wannan abu ne tabbatacce, ko yau ma kana iya jarraba ka gani in wani abu ya same ka.
To alhamdulillah, a madadin malamin namu da muka kasance da shi a wannan rana, a Sheikh Dr. Yusuf Ali, babban limamin masallacin Juma'a da ke unguwar Gidan Maza a yankin karamar hukumar Kumbotso, a kan kalla muna godiya sosai sosai da wannan lokaci da aka kasance da mu.
Ni ma na gode ƙwarai da sai Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
A madadin ainihin shugaban shirin, wato Ahmad Tijani Lawan, Abubakar Haruna Galadanci da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.